Mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, ya karɓi bakuncin shugabar mata ta jihar Kebbi, wato woman leader, tare da tawagar shugabannin mata 225 na ward ward da ke faɗin jihar nan a ranar Laraban nan 10 ga watan 9 shekara ta 2025 a ɗakin taro na fadar gwamnatin jiha da ke nan cikin garin birnin Kebbi. Tun daga farko gwamna Nasir Idris ya yi lale marhaban da jinjinawa ga shugabannin matan domin nuna masa wannan karamcin. Gwamna Nasir Idris ya ƙara da cewa mata abin dogara ne a fagen siyasa kuma masu faɗa da cikawa. Saboda haka gwamnatin ƙaura za ta yi duk iyakacin yinta domin ganin jin daɗinku da walwalarku. Ga dai jawabin mai girma gwamna Nasir Idris kamar haka.
Da farko muna Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya nuna mana wannan ranar da aka daɗe ana son a same ta, sai yau Allah ya yi. Kuma na biyu, ina so in nuna muku cewa na haihuwa farin ciki. Ba saboda komi ba, saboda uwaye mata waɗanda suka dage suka yi tsaye lokacin da muna yaƙin neman zaɓe, suka yi tsaye suka kama ma Ƙauran Gwandu, Allah shiga cikin ci zaɓe. Ana tabbatar muku shiga cikin tarihi don ana ganin gwamnonin da sun ka gabata kila babu wanda ya samu yawan mata da suka zaɓe shi iri na. Yasa kowace lalura aka ce ta mata ce, ba za mu yi wasa da ita ba. Mata in sun yi magana ana saurarawa. Wannan harkar katin zaɓen da ake yi tana da muhimmanci sosai. Waɗanda ka bi transfer daga inda suke zuwa inda kila ya fi musu zama kusa kusa ga gidansu, ana yin wannan. Waɗanda ba su da kati sun isa shekarunsu ya kai, sai a yi ƙoƙari a tabbatar da cewa sun je sun yanki kati. Kamar yadda chairman ya ce, mun rage ma uwaye nauyi. Saboda yau in kana da yaro biyu, uku, huɗu suna karatu a university ko wasu manyan makarantun ne na gaba ga sakandare. Makarantun ne sun ƙara kuɗin makaranta. Sai ka biɗi naira 300,000 zuwa 400,000 ka biya ma ɗiyanka kuɗin makaranta. Muka ga wannan yana da nauyi ga uwaye. Sai na ɗauke wannan nauyin daga uwaye na maishe shi a gwamnati. Shekaran jiya, just sati 2 zuwa 3, gwamnatin nan ta fitar da kuɗi zunzurutun naira biliyan 2 da miliyan 700. Yaran da suke karatu a cikin jiha da cikin Najeriya da kuma waɗanda suke karatu wajen Najeriya. Mun biya wannan kuɗin ba saboda koyi ba, saboda mu rage uwayen yaran nauyi. Ya dama ita gwamnati shi ne a ka yi naka, in ka wuce wani ya zo shi ba ya. Iya ka dai al'amuran gwamnati sai ai haƙuri. Wani lokacin da aka tunanin, kaka tunanin a gwamnati zo ta yi wannan, baka san cewa tana nan tana wani abu a wani wuri ba. Tunda aiki ba wuri guda ake yin shi ba. Ko ina ne sai a taɓa. Mun samu ayyuka na alheri daga gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. Kuma in Allah ya yarda mutane za su ga wannan alheri. Daga ƙarshe kuma ina ƙara kira gare ku. Ina ba ku tabbacin cewa wanga mitin Allah da ba shi ne na ƙarshe ba. Mu ci gaba da kiran ku, mu zo mu tattauna saboda muhimmancin da muka sani na ku. Dukkan muna da kuka gani nan muka gaba wanda bai san muhimmancin. Kuma mun san muna da alƙawari. Don Lokacin kamfen bai ba, in lokaci ya yi za mu gaya muku cewa lalle lalle mun yarda da ku, mun san kuna da amana, kuma in kun kai alƙawari kuna cikawa. Leader tana zagaye amma tana amfani da mota. Akwai sabuwar mota. Bayan suke da mota da ko ina yana zagayawa cikin wannan jiha, ya ga abubuwan da suke faruwa, da kuma a visit da shi na ba da bayan a ƙananan hukumomi. Saboda haka muna amfani da wannan damar mu ba ki wannan sabuwar mota, ke ma ki ji daɗin tafiyar da.
Da yake jawabi a wurin taron, shugaban jam'iyyar APC na jiha kuma Shatiman Manga, Alhaji Abubakar Kana Zuru, godiya ya yi ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya nuna mana wannan ranar da shugabanni mata sun ka jima suna son su gani domin haɗuwa da mai girma gwamnan jihar Kebbi. Shugaban ya ƙara da cewa,
Yau Laraba ga Allah ya kawo ku gaban mai girma gwamnan jihar Kebbi. Shugaban mata ta yi bayani, ward leader suna cewa ba a kai su ga gwamna. To, ina ganin wannan shi na farko a jihar Kebbi wanda yake a kira shugaba daga mazaɓa ta zo ta ga gwamnanta. Wannan shi ne farko, ba don komai ba saboda shi mai girma gwamna adali ne, kuma ko da yaushe yana gaya muna in za a lura mai da hankalinmu ga luran mata. Ni ma na ce mishi mata sun fi alkawari. Na ce mishi ko a mazaɓata ni kashi 85 kyautar da nake na ba mata. Hanyar Ingaski, yan Ingaski ba ana aiki ba. Aiki ko an daɗe an bashi, amma da zuwan shi ya yi tsaye, sai da aka samu kuɗi aka ce ɗan kwangila ya dawo. Mu kuma hanyar mu daga Dabai zuwa, daga Koko zuwa Dabai sai mu yi awa 6. Amma yanzu wanda suka zo da Zuru ba awa guda ku kawo Koko ba. To cikin ba a je ko ina ba kenan. To ina ga Allah ya kai mu lokacin da aka yi kama yan kwangila, kila minti 50 ka iso Koko. So mai girma gwamna, mun gode. Mai girma gwamna ya ba da taimako daban-daban daban. Mai girma gwamna, fannin noman rani ya taimaka da injimuka na noman rani kyauta. Mai girma gwamna ya ba da sola kyauta don a samu sauƙin noman rani. Mai girma gwamna ya ba da hatsi kyauta don a samu sauƙin rayuwa. An zo da ruwan sallah kuma, da sallah karama da sallah babba, mai girma gwamna ya yi duk abin da ya kamata, ko ba a yi ba?
A nata jawabin godiya, shugabar mata ta jihar nan, Hajiya Aishatu Gunabi, ta yi godiya matuƙa ga Gwamna Nasir Idris saboda kulawa ta musamman da yake baiwa shugabannin mata tun daga na jiha har na ward ward.
Tawaga ce ta matan jihar Kebbi masu ruwa da tsaki, waɗanda insha Allahu tare da su muke gwagwarmaya, kuma da su za mu ci gaba da gwagwarmaya insha Allahu. Mai girma gwamna, tare da mu muna da ward leaders guda 225, muna da kansiloli mata waɗanda kai muna kimanin mutum 27. Muna da women state exco ɗina mu bakwai muke. Muna tare da women leaders na local government guda 21, duk suna wurin nan. Mai girma gwamna, wannan tawaga yau mun waye gari cikin jin daɗi da nuna godiya ga yadda an ka mutunta mu, an ka san da mu, an ka san muhimmancin mu, an ka taho mu kawo ziyara ta jinjina da ban girma. Mai girma gwamna, ba mu da abin da za mu ce illa mu ƙara daɗa godiya gare ka, saboda abubuwa da aka yi muna tun hawanka bisa gwamnati abu ne sabo wanda ba a taɓa yin shi ba.
Ƙarshen rahoton kenan daga fadar gwamnatin jiha, Shatima Aliyu Haliru, Ƙauran Gwandu Television.